Kallon mu, barkanmu da saduwa a filin Idon Mikiya wanda ke zo muku a gidan talabijin na Farin Wata. Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya. Har wa dai, Idon Mikiyan fili ne wanda kan yi tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro akan irin labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zuwan namu yau muna tare ne da Malam Nasiru Zaharaddin, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Muhammad Ishaq Usman, shi ma dai dan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sannan akwai Malam Ibrahim Dasuki na Kande, shugaban gidan rediyon Unity FM a Jos. Ni kuma sunana Abubakar Kabir Matazu. Batutuwan da za mu duba a filin namu a yau kuwa za su ta'allaka ne, ina ganin, kan al'amuran da suka shafi kyautata rayuwar mata. Na farko dai, a wannan makon ne aka yi bikin mata ko kuma ranar mata ta duniya, inda a kullum ake ƙoƙarin a fito da matsalolin da mata suke fuskanta da kuma za a kyautata rayuwarsu. Za mu duba mu ga a nan gida Najeriya wani tanadi aka yi. A waje ɗaya kuma, hukumar UNICEF mai kula da sha'anin ilimi da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar za a aurar da mata ko kuma 'yan mata miliyan 10 waɗanda ba su kai matsayin a aurar da su ba a dalilin wannan cuta ta corona ko kuma COVID-19 da kuma irin sakamakon da take haifarwa. Bari mu fara da bikin ranar mata ta duniya, Malam Nasiru Zaharaddin, wanda inda 8 ga wata na Maris ta kasance ranar mata ta duniya. Fage ne kuma dama ce da ake samu a duba, a yi waiwai a dan tafiya, a gashin waɗanne matsaloli ne mata a duniya da kuma ƙasashe da al'ummomi daban-daban suke fuskanta, saboda tarihi ya nuna, kamar yadda ake nuna cewa, wato mata suna fuskantar wasu matsaloli kuma ana tauye masu wasu haƙoƙi a nan da can, kuma a dalilin haka ne ake ganin a yi ta ƙoƙari na kyautata rayuwar matan, musamman kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya ce a cikin jawabin da ya yi ta hannun kakakin shi Femi Adesina, cewa mata su ne ginshikin al'umma, kuma an zayyana irin matakan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take ɗauka na kyautata rayuwar mata. Kaɗan daga cikinsu kuwa sun haɗa da cewa wannan gwamnatin tana da ministoci bakwai mata, biyu daga cikinsu kuma suna riƙe da ma'aikatu ne masu ƙarfi, wato ministar ma'aikatar kuɗi da kuma tsare-tsare na ƙasa da kuma minista mai kula da sha'anin jin ƙai da kyautata rayuwar jama'a. Dukansu mata ne, waɗannan kuma ma'aikatu ne masu ƙarfi. Akwai babban mai bada shawara ga shugaban ƙasa kan ayyuka ko kuma ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na samun ci gaba mai ɗorewa, wato Princess Adejoke Orelope, wadda ta yi kira ga jama'a da ƙara tashi tsaye wajen duba matsalolin da ake fama da su wajen tallafawa mata. Ta kuma ba da misali na irin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta yi na cewa akwai tsarin da gwamnati ta hito da shi na ba da taimakon kuɗi ga mata, wanda kawo yanzu mutane 135,000 a matan karkara suka samu a jihohi a 36 na Najeriya. Sannan kuma akwai maganar wani tsari da aka fito da shi na triliyan 2.3, wanda shi ma an fito da shi ne domin ya taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki na ƙasa da kuma zai amfani matan. Akwai kuma masu maganar bullo da gwamnatin tarayya za ta bullo da kotuna na musamman domin yin shari'o'in da suka shafi cin zarafin mata da ake, musamman duka da sauransu. Wannan abubuwa ne waɗanda a kullum aka zo ranar akan yi maganar ya kamata a kyautata rayuwar mata, to amma kuma sai ga ba lalle abin da ake nufi Majalisar Ɗinkin Duniya take nufi ko kuma wasu ƙasashe suke nufin a yi ba lalle ba ne, ba duka ba ne. Misali, ƙasashe na Afirka kamar Najeriya suke da su. Malam Nasiru Zaharaddin, idan aka dubi Najeriya, an ce ruwan da ya duke ka shine ruwa. Kana ganin muraran an akwai ci gaba a wajen kyautata rayuwa ko kuma al'amuran da suka fi kalubalanta ko kuma rayuwar mata?
Eto, mu duba mata ma a duniya, za a ga cewa an yi mashahuran mata waɗanda suka ma yi shugabancin ƙasashe. A Turai an yi kamar Margaret Thatcher, yanzu akwai Angela Merkel. A Asia an yi Indira Gandhi, an yi Bandaranaike da yadda ma Chandrika Kumaratunga. To Bayan nan sai a zo Afirka, akwai Ellen Johnson Sirleaf ta Liberia. Kuma kaga ƙasa ce da wannan mata bayan ƙasar ta rugurguje, bayan shekara 10 da rugurgujewa ƙasar, matar ta zo ta shiga zaɓe har ta ci zaɓe. Saboda haka matan Najeriya kasu ce a'a, a tsaya kawai a riƙe musu doki a zuwa ɗora su su hau. Suna da ilimin, suna da duk wani abin da suke buƙata na kaiwa kowane irin gaci. Kuma jiya jiyan nan ko shekaran jiya aka yi zaɓe a Amurka, Kamala Harris, wadda baƙar fata ce, ta zo yanzu ita ce mataimakiyar shugaban Amurka, ita ce mace ta farko wadda ta kai wannan mukamin a Amurka, kuma baƙar fata ce. Saboda haka babu wani shinge da zai kare mata su kai kowane irin abu suke so su kai a Najeriya. Kuma ka dubi irin matan da suka yi fice a Najeriya tun lokacin tarihi, irin su Gambo Sawaba, irin su Mary Slessor, ga sunan da yawa a kudu da arewa, su Femi Kuti, Amina ta Zazzau.
Daga baya kenan ga Sarauniya Amina Zazzau.
To mata fa a Najeriya bai kamata su ce wai an danne su ko kuma a'a yanzu lokacin su ne, dama can lokacin su ne. Kawai dai ba su tari abun ba, ba su shiga yadda ya kamata su shiga ba. Kuma idan suka tsaya suka ce sai maza sun ba su sun shiga, to fa ba za su shiga ba. Su ga yadda sauran matan suka yi a duniya, suka kai inda suka kai, gwagwarmayar da suka yi a duniya.
Gwagwarmaya.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan shi ya kamata mata su mai da hankali, su zama ɗaliban tarihi, su dubi tarihin waɗannan mata ya aka yi suka kai inda suka kai. To kaga waɗannan abubuwan su ne babu. Wannan abu da gwamnati take yi a ce wai an tara mata 135 a jihohi 135,000 a jihohi 36, mutum nawa ne a cikin ƙasa da take da mutum miliyan 200, kuma yawa yawansu fiye da kashi 52 cikin 100 na mutanen nan mata ne.
135,000.
To kuma a ce abin da za a ba waɗannan mutane 20,000 20,000 ne, wanda duka fa ana maganar dala 54.
Amma wannan ɗaya ne daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin ta tanada. Akwai wasu abubuwan kuma da suna iya amfana, misali a shirin bunƙasa aikin noma, kamar yadda kake faɗa, idan akwai mata masu noma ko masu sha'awar noma, su ma suna iya shiga su ci more wannan.
Gaskiya ne, amma duka wannan za a ga kamar dambu ne, in yawa baya jin mai. Saboda haka tilas da su mata dai da farko su ya kamata su yi wannan kuwar da kumarin. Eh, suna da ƙungiyoyi da yawa, kuma akwai wata matsala guda ɗaya, mata ba sa son junansu. To ya kamata su san cewa lokaci ya yi, sauran matan da suka kai inda suka kai a duniya, akwai haɗin kai tsakanin mata a waɗannan ƙasashen. Sun san cewa idan lokacin zaɓe ya yi, bari mu ga eh wannan matar ta dace. Ba wai kowace mace don ta fito zaɓe shikenan mata su
Ko kuma ɗan takara kaza, muna za mu baka goyon baya, mu kuma ga abin da muke so kai muna.
To irin wannan ina jin matan Najeriya nan ne suka yi rauni, kamata su tashi su yi wani abu a wannan ɓangaren.
To Muhammad Ishaq Usman, wato kasancewa ma ana magana cewa mata a tallafa ko a kyautata rayuwar mata, kamar an yadda din cewa wato ana tauye mata, ko kuma a'a akwai hanyoyin da ya kamata a bi domin a ɗaukaka su. Nakan ji ana cewa ya kamata a ɗago su ko kuma su taso, kamar yadda Malam Nasiru yake cewa su zama daidai da maza, duk abin da namiji zai iya yi ya zama mace ita ma tana da wannan damar. Duk da yake na san ba za a ce a ɗaya ba ne, tunda in ƙwallon aka zo haka ƙwallon mata daban, ƙwallon maza daban, in tsere za a yi tseren maza daban, tseren mata daban. Amma abin da ake cewa wato ba a ba su darajar da ya kamata a ba su yadda ya kamata, ba a ƙasashen Afirka ba kaɗai, a duniya ma gaba ɗaya.
To ai Matazu, idan ka duba da Allah ya yi mace da namiji ai daidaita su yi, amma cikin hikimarsa sai ba kowa ya aje kowa a matsayin da ya kamace shi, kasancewa shi ne mahalicci, shi ya sassaƙa mu. So zancen cewa a ce wai mace namiji ya fi mace ko wani abu, faɗa ne kawai. Akwai abubuwa da Allah ya keɓanci namiji da shi da kuma wanda ya keɓanci mace da ita, baiwar da Allah ya yi mata.
Amma kamar ina ji ana cewa harkar mulki ba abin nan ba na mace ba ne, misali a wasu al'adu ko kuma a wasu addinai bai kamata mutane su bari mace ta shugabance su ba.
To yanzu zamani ya zo da mata suke yin shugabancin nan, saboda misali abun ya ɗauko asali ne daga Turai, wanda su Turai kuma idan ka duba tarihi ne ya sa har ta kai mata ɗin suke mulki a can. Kafin wannan
Kar ka manta da Sarauniya Bilkisu, Daga nan Afirka da Turai.
Eh, na san. Eh, to ai a lokacin Afirkan da kake magana, ita kanta Sarauniya Balkisu ba ita ta gina Saba'u ba. Wannan sun wato wayewar kai da ilimi da ci gaba na Saba'u ba ita ta gina ba, kakanninta ne suka gina.
Mata dai sarauta.
Wato Tahowa aka yi, tahowa aka irin yanzu yadda Angela Merkel ta zama shugaba a yanzu, shi ya kawo dalilin da yasa ita Sarauniya Balkisu ta zama, kuma shi ya kawo Sarauniya ta Zazzau Amina ita ma ta zama sarauniya. Ma'ana zarafi ne ya kawo suka zama shugabanni. Amma a ce wai yau ga mace ta tashi ta ɗauki takobi ta hau dokinta ta je ta yaƙi al'umma ta ci, kuma ta zauna abin da Bature ke kira strategically, wato ta yi tunani cikin hikima ta zana masarauta tata, a ce gashi an yi, ba taɓa yi ba a tarihin ɗan adam. Shi yasa kaga a wasu misali kamar addinance aka ce ba wai an hana ta yi mulki ba, ita har abada ma wato sarauniya ce. Kuma sannan duk al'ummar da ba ta girmama mata a duniya, Allah bai raba al'ummar nan da talauci da kaskanci da wulakanci da bala'i. Mun ga al'ummomin da suka tozarta mata, kuma mun ga irin sakamakon da Allah ya dora musu. Don haka mata wato suna daga cikin wato albarka ne, su ne albarkar rayuwar duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce albanatu baraka, ƴaƴa mata albarka ne. Shi yasa kaga yanzu wani karin magana da ake faɗa a arewacin Najeriya, aka ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. To saboda haka wannan shine irin albarkar da Allah ya wa ƴa mace. Saboda haka duk mutumin da zai ce ba zai mutunta mace ba, to ina tabbatar maka a ka'idar zamantakewa ta ɗan adam za a iya cewa ba ɗan halak ba ne. Sannan kuma duk macen da ba za ta girmama na gaba da ita ba, mijinta ne, ubanta ne, dan uwanta ne, ana ganin ta fitsararriya, ita ma kuma ba halattacciya ba. Saboda haka mutunta mata da kiran da shugaba Muhammadu Buhari na cewa wato a tashi a kula da mata da kuma duk irin tallafin da ya kamata, ya wajaba ne ba ya kamata ba ne, tun daga gida har a zo kan gwamnati, a gwamnati da sauransu. Saboda
To, Malam Ibrahim Dasuki, nakan ji ana cewa ciwon ya mace sai ya mace ta san shi. So da yawa za ka ga kamar yadda muka zo ana muna ta magana akan al'amuran da suka shafi mata da sauransu. Kuma mu iya cewa muna da hakkin a yi magana a kai saboda ai mata suka haife mu, kuma abin da ya shafi mace ya shafe ka tun da ba wanda yake zaune ba shi da iyali. To amma idan muka dawo Najeriya yanzu, in ka dubi irin matsalolin da suka ƙara tasowa ƙasar nan, musamman ta fannin tsaro, ana ƙara samun matan da mazajen ake kashewa, zawarori suna ƙaruwa, wato marayu suna ƙaruwa. To amma kamar duka ana sa wa gwamnati ido ne ita ce za ta yi. Wato kamar mutane har yanzu ba su san cewa hakkinsu ba ne su tashi su ƙara kansu ya riƙa taimakawa mafi rauni a cikin al'ummominsu, sai idan gwamnati ta yi. In gwamnati ba ta yi ba, ga sunan 'yan gudun hijira kara zube, in ba zuwa aka ɗauke aka kai su sansani ba, sai dai wanda ya ji tausayi ya ɗauko naira 5, naira 50 ya ba su. Shin akwai wani abu da kake ganin ya kamata a yi? Saboda kamar sai ga tunanin da nake yi shine ta wata fannin ka duba sai ga cewa nauyi yana ƙara danne mata, musamman a wasu sassa da ake fama da fitintunu ko rikici.
Eto, babban al'amarin da ake da shi akan a taimakawa mata, ai saboda ƙarfinsu ne bai kai ba, musamman ta harkoki na kasuwanci da kuma harkoki na yau da kullum na ƙasa baki ɗaya. Akwai irin nauyin da su suke ɗauka. Amma dai mu yi la'akari da cewa mata su ne iyaye, su ne asibiti, su ne tarbiyya da dukkan abubuwan da na rayuwar yau da kullum da yake kansu akan yara. To babban matsalar da ake samu shine duk da cewa ga gwamnati akwai ma'aikata guda sukutun da aka yi ta domin harkar mata ne, za ka ga cewa akwai mishkiloli iri-iri wajen tallafawa matan nan. A kamar yanzu a jawabin da aka yi na wannan rana ta mata da aka yi ta jiya ko shekaran jiya, za ka ga cewa ana maganan cewa an ba wa mata 135,000, an raba musu 20,000 20, dubu ishirin ishirin. Ai daga ma inda suka je suka karɓo wannan kuɗin, kafin su koma gida kuɗin ya ƙare. So saboda haka a wannan tallafi bai kai ba. Fatanmu shine sauran tallafi musamman ga manoma da kuma wanda suke kasuwanci za su samu tallafi fiye da irin wannan kuɗaɗe. Shi wannan kuɗin dama da ake rabawa wanda akan ba mata ne musamman ma tsofaffi domin su samu kuɗin abinci ne na yau da kullum, wanda ake kiran shi wai conditional cash transfer.
Ya kamata gwamnati ta ɗaga shi, ta ƙayatar da shi, Kuma a bunƙasa shi domin matan, fiye da cewa an ba su wannan ƙananan ƙananan kuɗaɗen, a ba su abubuwan da ya kamata da zai taimaka, sana'o'i da ilmantarwa, musamman ma ilmantarwa.
A bunƙasa shi. Sana'o'i.
Saboda haka dole masu gidaje, a wato maza kenan wanda suke da iyalai, su taimaka su tabbatar da cewa 'ya'yansu mata sun shiga makarantu duka, da na zamani da na addini, da kuma sun samu a horarwa ta wajen sana'o'i domin su ci gajiyar kansu.
Kawai dai muna kan batun al'amuran da suka shafi mata, Malam Nasiru. Na ga a wajen wato wannan bikin ranar mata ta duniya, ita hukumar UNICEF tana magana cewa wannan ciwo na corona ko COVID-19 ya kawo koma baya ga irin ci gaban da ake samu wajen yaƙi da aurar da yara 'yan matan da shekarunsu ba su isa aure ba. Duk da yake na san akwai jayayya da ake yi, wasu ƙasashe, wasu al'adu akwai abin da suke amfani da shi a matsayin mizanin ya ta isa aure, wasu ƙasashe kuma suna cewa a sai ta kai shekara 16 ko 17 ko 18 shine. To amma dai magana ita ce ana magana cewa wato wasu matsaloli da suka biyo suka taho tare da wannan cuta ta corona, yawan mace-macen kila iyaye, da kuma ya kawo matsin tattalin arziki, ya sa dole wasu su bar makaranta suna zaune gida a wasu ƙasashe. Wasu abubuwa da sun kawo tangarɗa, suna kawo tangarɗa ga tsarin da aka taho da shi na ganin cewa an ƙara yawan matan da suke samun ilimi da kuma ganin cewa in harkar karatu suke yi, suna karatun nan sai sun dire sannan su yi aure. A cewa ita UNICEF, wato akwai kamar 'yan mata miliyan 10 da su cike cikin haɗarin a yi musu aure tun lokacin aurensu bai kai ba. Kai ya ka fahimci wannan al'amari?
To, wato miliyan 10, ina ganin abin watakila ya yi yawa, amma dai koma nawa ne, wannan cuta ta COVID ta haifar da matsaloli iri-iri. Kaga kar ma mu kai magana wajen auren tukunna. Zaman da mutane suka yi ɗin nan a kulle ya jawo an sami fyaɗe ya yi yawa, an sami haihuwa ita kanta mutane sun ta ƙaru. To wanda kaga wannan shi kansa ya ƙara yawan matan da ake da su. Wajen maganan harkar auren nan, mutane ba sa iya zuwa aiki, saboda haka duk wanda ya fito ya ce ga shi ya ga yarka yana so ya aura, saboda baya komai sai yawo a cikin unguwa. To wannan ya jawo an yi aurata, an haɗa aure iri-iri a wannan lokaci, wanda nan gaba za a ga illar wannan abu. Na farko dai, ba lalle ne mutanen nan su riƙe auren nan da suka yi ba, saboda haka za a samu yara da yawa waɗanda suke zaurawa ne suna yawo, wanda ta kai wasu gwamnatoci har haɗa suke a auren zaurawa, a samo zaurara kamar 1000 a ce an ɗaura musu aure. To kaga ya kamata a rage wannan abubuwan da ake yi. Shi kansa akwai lokacin da tsohon sarkin Kano ya riƙa gaya mutane, ya riƙa yin wa'azi ga mutane cewa bai kamata a yi ta aure-auren da ake yi ɗin nan ba, domin a rage yawan 'ya'yan da ake haifa, kuma wannan zai taimaka waɗanda suka yi haka ɗin su iya samun kuɗin da za su kai su makaranta, su iya samun kuɗin da za su ciyar da su abinci mai lafiya wanda ba sai sun je sun yi bara ba. To kaga dukkan irin waɗannan aurate-aurate da ake yi shi yake jefa mu cikin harkar bara ɗin nan. Kaga yara da yawa suna bara, ba ma a nan ba, sun fantsama sun yi wasu wuraren ma suna ta bara. Sannan harkar nan da aka shigo da ita ta tsaro, an yi amfani da yawa-yawa daga cikin waɗannan yara an sa su cikin wannan harka na bala'in ko Boko Haram ne ko ta'addanci ne, wasu an koya musu satan mutane, gashi nan dai abubuwa iri-iri da aka koya musu wanda bai kamata ba.
Ta'addanci. To, Muhammad Ishaq Usman, batun wato auren nan, mutane mafi da yawa suna ɗauka cewa aure abin murna ne, abin farin ciki ne idan ɗanka ya samu wanda yake so ko ƴarka ta samu wanda take so, kuma kana ganin ga wanda ya dace, to aurar da su shine fi alheri ga kowa Da kuma al'umma. To amma na ga ana nuna wasu bincike yana nuna cewa kamar 'yan mata da yawa da ake aurarwa ana ɗaukar su ne ma a matsayin ƙananan yara, ba wai ma 'yan mata ba. Shin me yasa ake ta wannan jayayya a ce a wasu ƙasashe sai sun kai mace ba za ta yi aure ba sai ta kai shekara 17 ko 18 ko 19 a doka, a tsarin mulki? A wasu ƙasashe kuma suna ganin a'a, ko shekara ta 10 in ta isa aure a mata aure. Ya za a samu maslaha kan wannan al'amari?
To zai yi wahala Matazu, idan ka duba kowane uba da uwa da dangi za su so su ga cewa ɗansu ko ‘yarsu ya taso ya kai munzalin aure, ya yi aure. Sannan kuma kakkamance cewa akwai shinge na al'adu, akwai shinge na addini, akwai shinge na wato yanayin yadda mutum ya tsinci kansa a rayuwa. Yau ko da yarka ta kai matsayin aure, sai aka ce a ƙasashe masu tasowa kake irin su Najeriya ko kuma ƙasashen da suka zama adana daga Najeriya, baka da halin da zaka aurar da ita. Wani lokaci dole sai ka sai iyayen sun dakatar da ita, an ɗan yi dabaru tukuna da za a ɗaura auren. Ba za ka haɗa da irin ƙasashen Laraba ba, wanda wani kafin ya aifo yar yana da abin da yar za ta ci har ta mutu, yar ta ma ta ci da sauransu. To akwai waɗannan dalilan kuma na tattalin arziki su ma. To amma a gwamnatance zai wahala a samo wato hanya guda ɗaya tilo da za a yarda daga gabashin duniya da yammacin duniya da Afirka da sauransu a ce waɗannan su ne wato ainihin shekarun aure da aka haddade su, aka iyakance su cewa idan yarinya ko yarinya ta kai wannan matsayin, ta kai matsayin balaga ba. Kaga akwai ɓangaren addini. A ɓangaren addinance idan ka duba za ga daga mace ta kai 13, 14, ko a nan arewacin Najeriya haka ne. To amma kuma abin da ya kamata mutane su gane shi ne zamani da kake gani wani abu ne da ake cewa zamani shine Allah. Shine kaji wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukrihu auladukum ala adatikum li'annahum khuliqu li zamanin ghayra zamanikum. Kar ku tilasta ƴaƴanku akan bin al'adunku. Kai ka sa shakura da jamfa da wando, ka ce dole ɗanka sai ya sa shakura da jamfa da wando, mai yiwa zamanin sa na shadda wando ne. To al'ada ce, matuƙar rigar za ta suturce shi ya tsaye da addini daidai, haka ce to kakka abin nan. Ayin ka kula lokacin Ayatollah shi kaɗai ne mai alkyabba a Iran, ya hau jirgi daga Faransa ya sauka kuma aka ƙwace ƙasar. Duk samari ne masu t-shirt da shirt a jikinsu. To amma aƙidar tana jikinsu, wai misali nake so. Saboda haka dole ne wato a tsaya a duba wannan, kuma a kama a Najeriya dole ne a tsaya a hanga a duba yadda abubuwan suke a fuskar addini da al'adu, a samu matsaya.
To Malam Ibrahim da Suki na Kande, na ji a sau da yawa ana kuka da yawan yawan mace-macen aure musamman a arewacin Najeriya. To kuma ga wannan bincike ya nuna kamar zuwan corona zai sa ila a yawaita aure, wanda wasu za su ce alheri ne. To sai dai magana da ita ce, me yasa ake daidai ina ne za a ce wani matsayi ne za a ce mace ta kai ta isa aure? Shin sai ta gama makaranta misali, za a iya cewa ga ilimi mafi kaskanci ya kamata ta samu, misali secondary school ne ko diploma ne, yadda in ta auren ma kila ta iya riƙe shi, ko a'a ba matsalar sai ta gama makaranta ba ce, a matsalar kila a wayewa maza kai ne su gane cewa in ka auri mace baya nufin cewa ka hana ta zuwa makaranta ko ka hana ta wannan ko ka hana ta koyon sana'a.
To ai kamar yadda Muhammad Ai Usman ya faɗa ne, da wuya a samu daidaituwa a tsakanin ƙasashe ko al'adu ko hadda kuma addini a kan lokacin da ya kamata yi.
daidaito
Duk da dai akwai misalai da suke ƙasa, amma babban matsalar da ake da shi yawanci a talauci ne. Don za ka ga wasu yanzu an zo za a yi aure sai ka ji suna cewa to a sadakinka kayan ɗakinta, wato da kuɗin sadakin ma da ka bayar da shi ne za a ɗan sassaya mata wasu abubuwan da za a raka ta da shi gidan miji, wato su katifa, su gado da sauransu. Balle kuma mu musamman nan a arewa, musamman a cikin Hausawan arewa, an samu kuma mun fito da wata al'ada a wajen Hausa, yarinya za a yi mata aure, kai uban yarinyan kai ne za ka sa gado, ka sa tebur, ka sa kujeru, ka sa talabijin, ka sa komai, wanda ya jawo mishkila da yawa, wanda shine ya kai wasu mutanen ma ba sa iya aurar da yara. To sai kuma wasu abubuwan kuma su ƙara biyo baya. Don za ga mutane an ɗaura aure, a ce za a yi wa yarinya aure ba gado, ba katifa, ba kaza, ba kaza, ba kaza. So da wuya a daidaita cewa ga lokacin da ya kamata a yi. Amma shi wayannan mushkilolin kuma suna jawo wasu abubuwa fa Malam Nasiru ya maganan fyaɗe da aka samu saboda zaman gida na corona. To fyaɗen kuma shi ma yana haifar da yara da yawa suna ta yin ciki, wanda kuma an rasa ta yadda za a yi kuma da wannan. So gwamnati dole ta tashi ta tabbatar da cewa sun yi abubuwa da zai inganta tattalin arzikin ƙasa a domin yara maza da matan duka su samu abin yi don a fice daga wayannan matsaloli.
Muhammad Ishaq, na kana kamar kana da abin da za ka kara.
Wato abin ne matazu wani irin a duniya tana da wani irin juyi. Yanzu kaga a nan mu muna ganin cewa kamar iyaye da suke wato haɗa kayan ɗaki a kai wa ya, kamar shi yake ƙara kawo jinkiri. To idan ka je ƙasashen Gabas ta Tsakiya kuma, samari sun ki aure saboda komai namiji ne zai yi a can, iyakaci a ɗauko maka yar a kawo. So sai ga 'ya'yansu mata turu suna gida, su kuma ba maza. To saboda haka batun kalman dai da malamai suke ta magana akai na cewa a samu daidaito, wanda shine adalci ta kowace fuska a cikin al'umma da kuma a fuska ta wato ainihin mahanga ta gwamnati, ina ganin shine wato ainihin abin da ya kamata a yi. Kuma ya mace ta cancanci duk darastawa da mutuntawa da abin da, saboda duk al'ummar da ba za ta mutunta mace ba a duniya, wannan al'umma wato ba za ta rabu da bala'i da ƙarancin albarka a cikinta ba.
To madalla masu kallon mu, a madadin waɗanda muka kasance da su a filin Idon Mikiya da ya zo muku a karin kumallo, wato Malam Ibrahim da Suki na Kande da Muhammad Ishaq Usman da Nasiru Zaharaddin, Abubakar Matazu ke cewa ku huta lafiya.